Ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, man ata kahinan, wanda ya tafi ga boka, fasa'alahu an shay'in, ya tambayi boka game da wani abu, hujibat anhu tawbatu 40 laila, za a yi shamaki tsakanin shi da tuba sai bayan kwana 40. Duk neman gafaran da ya yi a tsakanin kwanakin nan ba za a karɓa ba. Duk tubar da ya yi Allah bai karɓa sai bayan kwana 40 tukuna. Fa in saddaqahu, in ko har ya gaskanta bokan, bima qala, abin da boka ya faɗa ya yadda, kafara, to ya riga ya fita musulunci.
Wannan ayar ya kamata kowa ya hardace wannan gaba. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun. Allah ce mun sanya sashen ku ga sashe fitina, shin ba za ku yi haƙuri ba? Kana tuƙin mota ɗaya wani zai zo ya kara ma ya wuce kuma ya zage ka. Kawai da gaskiya kawai Allah ce ba za ka yi haƙuri ba. Kawai makwabcinka zai kunna rediyo, kawai ya kunna kya ya wuce kawai. Kana son ka yi bacci kila ka kasa. A tasbiruna, ba za ku yi haƙuri ba. Haka kawai za ka wuce wani ya zamana yana gibarka. Haka kawai wani zai sa maka ido. Haka kawai wani zai yi maka ƙiyayya. Haka kawai wani zai biɗi ya bayanka. Haka kawai wani zai biɗi ya ƙaryata ka. Haka kawai wani zai biɗi ya yi maka hasada. Haka duniyar ta gada. In kai baka son kowa ya shiga lamarinka, ka fitar musu duniyarsu. Kai tunda kana cikin duniyar mutane, wallahi ba za su ƙyale ka ba. Allah ya ce waje alna ba'dakum li ba'dhin fitna, mun sanya shashin ku ga sashi fitina, jarabawa ne kawai. Dole dole wani da shi da mata tai kullun ya ga yayi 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 ta kin yadda yake so, ita ma ta ga mijinta ya ke mata daidai yadda take so. Wanda shi da 'ya'ya ne, wanda shi da iyaye ne, wanda shi da makwabta ne, wanda shi da mai gida ne wajen aiki, wani shi da yaro ne, wani shi da mutane na ga hanya. Duk yadda aka yi sai an samu wasu mutane da suke jaraba ne, Allah ya jarabce ka da su. To me magani? Sai Allah ya ce a tasbiruna, shin ba za ku yi haƙuri ba?